Na ga zaman wahalar duniya ga mutane, wani rashin uba, wani rashin uwa, a gare su ya wani jinsu kukan gidansa yake.
Masu kallo da sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a wani sabon shirin na Kukan Kurciya. Shirin Kukan Kurciya shirin ne da kan yi tsokaci kan al'amuran da suka shafi tsaro, tattalin arziki, zamantakewa da kuma sauran ɓangarori na rayuwar yau da kullum. A cikin shirin na wannan mako muna tare da wani ɗan kasuwa, Alhaji Habu Mai Roba. Alhaji Habu, da na san kai babban ɗan kasuwa ne, yanzu babban ne ko ƙarami ne ko matsakaici ne?
Yanzu ya gwamnati. Assalamu alaikum, Malam Hassan, lafiya?
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Ya gidan?
Alhamdulillah.
Ai duk girman ka yanzu wannan gwamnatin da ta yanzu da waccan din dole Sun durƙusar da mutane da dama ma.
sun durƙusar da ku. Amma dai ba kai ƙasa sosai ba ko?
A ba kai ƙasa ba.
To alhamdulillah. A yau za mu duba yadda harkokin kasuwanci da kuma tattalin arziki suke kasancewa tsakanin 'yan kasuwa a Najeriya. Kuma domin jin wato ainihin abin da ke faruwa a hakikani, mun samo mutanen da suke ƙasa waɗanda suke ganin abin da suke faruwa na yau da kullum kuma suke ji a jikinsu, in daɗi ne ma su suke sha, in gwagwarmaya ne ma su suke yi, in kuma ci gaba aka samu, duk dai za mu samu amsa daga bakin Alhaji Habu a yau insha Allah. Alhaji Habu, a baya ku 'yan kasuwa kun yi ta koke-koken yadda tattalin arziki yake cizo kuna wayyo Allah. A lokacin da ake ta ƙorafin cewar wato ƙarfin darajar dala ya murƙushe naira nesa ba kusa ba. Dala ta yi sama, naira ta yi ƙasa.
Ta yi ƙasa.
Dan bana manta wancan karan ta yi kusa a naira 2,000 ma kaɗan ne ya rage.
Kaɗan ne ya rage.
To amma yanzu ana ganin ta ɗanyo ƙasa kaɗan, ko da kuma ta ɗan ƙara hawa dai kaɗan yanzu.
Ta sake hawa.
Amma kuma hawan ba hawa can can ba ne Alhaji Habu.
Can ba ne,
Inda daga naira 1,200 da ɗari ɗaya ɗari biyu, yanzu ina ga tana da 400 ne ko zuwa da 500 dai hakan nan.
500 haka ne.
To akwai abin da ya canza ne a cikin sha'anin kasuwanci? Wannan ci gaba da aka samu na karyewan dala kaɗan.
To ita dai wannan dala ta zame mana dai kamar ƙadangaren bakin tulu. Domin yanzu an ce ta yi ƙasa, amma wasu abubuwan har yanzu ba su canja ba. Idan aka ce ta yi ƙasa ko ta yi sama, to abu bai canja ba, kaga ba ta babu wani amfanin ma da za mu ce ta yi ƙasa.
Ina zuwa Alhaji Abubakar.
Na'am.
Yanzu abin da ke faruwa.
Na'am.
Idan ana zama, in ana so na ƙalau.
Na'am.
A yau sai dala ta tashi, to a yau sai kuma ya canza a ƙasar nan.
Haka ne Malam Hassan.
To yanzu da ke taso ko da ana magana kusan naira 2,000 ne.
2,000 ne.
Yanzu bata cika naira, bata cika yanzu tana tsakanin Yawwa, da ta yi tsayin dai 500 yawwa.
1,400 ce yanzu.
To yanzu wannan kaga an samu kusan gibi na kusan 400.
400 da wani abu.
Yawwa. Ba abin da ya canza?
Akwai abin da suka canja.
Na'am.
Abin da suka canja dai bai wuce kamar kayayyakin abinci kaɗan.
Na'am.
Amma wasu kayayyakin masarufin har yanzu dai.
To kuma Kayayyakin abinci Alhaji ai ba ta alaƙa da dala, ai duk ana ake noma su ai.
A ta ai da ka je awo dama shi kansa mai shagon zai ce ma ai maganar dala ce yanzu.
Sai dai kila shinkafa,
Saboda inda dai muka samu matsala cewa da mai noma da mai masu harkokin kasuwanci irin namu duka masana'antu kowa ya sa ransa akan wannan dalar.
Ina zuwa. Yanzu misali kamar ku masana'antu, watakila a iya cewa kuna shigo da wasu abubuwa daga waje wanda in aka samu matsala kuɗin musaya dole za ku ji a jikinku kuma a ƙara farashin kaya.
A ƙara farashin kaya.
Amma yanzu in ka je sayan kayan abinci, musamman misali ka je sayan shinkafa, kaga shinkafa na ana nuna ta a nan Gashuwa, Biyu, Kura, Nasarawa da sauransu.
Kura, Nasara, Niger.
Wake ma haka.
Haka ne.
Gero haka, gyaɗa, maiwa, kusan komai hakan nan. In ba dai zaka zo shinkafa yar waje ba ne.
Na'am.
Idan ka ce mun an ɗan samu farashin abinci ya ɗan soya kaɗan, Na wajen ne ko na cikin gidan?
Na cikin gidan ne.
To amma na cikin gida mai haɗa su da dala, Alhaji?
To ai su mutane su kullum wani ka je ka saurare za ka je yana cewa to yau fa an ce dala ta tashi. Kuma in ka duba sana'ar tasa ma ga baki ɗaya ba ta wuce 50,000, 30,000 ma.
Ba ta da alaƙa. Kuma ba ta da alaƙa dala.
Amma ba ta da alaƙa da ma dala. Saboda kai ne kake zuwa kake saro tumatir ko kake zuwa kake so wake a kasuwanni. To amma shi ya mafi wanda yake fita waje ya siyo kaya wajen magana dala dala dala. Saboda akasarin masu fita waje masu siyo kayayyakin nan, in ka dube su, su dala ma ta zame masu alaƙaƙai ne. Saboda in ta yi high ɗin, su ma ribar tasu kaɗan take zama.
Kwanaki wani abokin na sai rake, wani mai rake zo ya ce abokina wani ya ce naira 200, ya ce ha, ya ce dala ta tashi ba.
Haka ne na gaya mana Hassan, za ga mutum jarinsa bai fi 30,000 ba ko 20, amma shi ma yana cikin wannan maganar dala. Kaga ya kamata mutane maganar dalar nan a cire ta, a dakatar da ita, musamman nan Najeriya muke. Ka gani, su kansu turawan su ma dalar ta ishe su.
Haka.
Su ma ta kansu suke. Iya jarinka iya yanda za ka tafiyar da kasuwancinka. Amma mu za mu zo kana sai da rake kana maganar dala, kana sai da gyada kana maganar dala, to ina dala ba ta shafe ka ba. A NTA News, Malam Hassan, na gani fa lokacin da aka yi wani conference, aka ce dala za ta yi ƙasa, akwai wanda ya sujada a ƙasa saboda murna.
Na'am. Da kyau.
Saboda su masu Za ta yi ƙasa.
Za ta yi ƙasa ko ta yi sama? Na'am, eh, to na abin farin ciki ne ai.
Eh, na farin ciki ne, saboda su masu fita wajen ma akan dalar su ba sa so dalar nan ta yi yawa. Kaga kamar 2014 da muka je aikin haji, nawa muka canje ta a hannun 'yan kasuwa? 165, a banki 164. To ka duba tsirar fa 2014 zuwa yanzu, tsirar ta yi yawa.
Gaskiya ne.
To amma kuma mu ban ma fata yanzu masu tafiya Saudiya ko wannan su ne abin tausayi. Saboda an baka dala 500, in ka je dala 500 ɗin nan, duk inda ka kashe yau gobe jibi za ga kuɗin nan yayi low.
Kaga an dawo ana bara.
An dawo ana bara. Saboda haka da ko in ka canji dala 100, wallahi malam sai ya kai kusan kwana 10 bata ƙare ba. Ha haushi kake ji ma kana wani kuɗin ma ya ka dawo da su. Amma yanzu wannan kuɗin guda nawa yake? Ni ina kira ga 'yan Najeriya cewa maganar dalar nan kowa ya cire shi daga zuciyarsa. Mu tsaya yanda muke kasuwancin mu. Wani zan ma baka da kuɗi za a ce ma to ni barin baka gero ka bani dawa. Dole sai an koma haka.
Yanzu Alhaji Habu, idan muka dawo kan kamar harkokin ku na masana'antu.
Na'am.
Yanzu kai misali a matsayin ka na mai masana'anta.
Na'am.
Wannan kikikaka da ake samu na maganin dala, akwai inda ya shafe ka?
A ya shafe ni, Malam Hassan.
Na ta wani ɓangare?
Domin ka ga na farko da ina da ma'aikata akalla sun kai 35 A masana'antata.
A masana'antar ka?
Amma yanzu ba su fi mutum bakwai ba. Saboda maganar dalar nan.
Kamar kai yanzu menene alaƙanka da dala?
Ni alaƙata da dala, wani zubin inda ake saida ita LMA material, in ka duba kullum ana faɗar farashinta.
Daga waje kuma ake kawo su?
Ana kawa daga waje, kuma ana kawa tamu ta nan gida ita ma.
Eh, wace ce tafi ƙarfi da inganci?
Da inganci, tamu tafi inganci.
Na'am.
Amma lokacin da aka ce an kawo ta wajen nan, wani zubin sai ga kuma mu ga baki ɗaya namu kuma ya zama kuɗin ya yi ƙasa. Eh, a yanzu ma halin da muke ciki, wannan sauke dala da aka yi, kayan namu ya zo ya yi ƙasa, material ta fara yin ƙasa.
In ka ce ta yi ƙasa, me kake nufi?
Eh, kuɗin ya ragu.
Ok, farashin abin.
Farashin abin ya ragu yanzu. Eh, saboda su suna amfani da dala ne su wannan magana.
To ko yanzu misali ku a matsayin ku, idan farashin ya ragu, kaman a ku a matsayin ku na 'yan kasuwa, talaka ai shi farin ciki zai yi.
Farin ciki zai yi.
Amma ku ci gaba ne a wurin ko kuma ci baya ne a wurin?
Gaskiya mu ci gaba ne, domin idan ya ragu ɗin mutane sun fi zuwa a yi harkokin.
Na'am.
Amma idan kuɗin ya yi yawa, za a ga kowa yana baya-baya da kai ne. Idan mutum zai ɗauki kamar tan ɗaya, in kuɗin yawa ya ce a baya buhu uku huɗu, sai ya gama sannan ya dawo. Saɓanin da da kuɗin ya yi ƙasa, za a ga mutum sai ya zo ma ya ɗauki kanta, wani ya ɗauki tirela. Amma yanzu kullum estimating kuɗin, yanda kuɗin ya yawa mutane ba za su zo ba, amma da zarar ya yi ƙasa za a ga mutane na ta zuwa suna ɗiba.
Yanzu kenan kuna cikin walwala kenan yanzu.
A yanzu.
Eh mana, tunda
To yanzu alhamdulillah. Dama ita tsada masifa ce, mutane ne ba sa gane.
Wato Alhaji, in na fahimce ka yanzu, ku a matsayin ku na 'yan kasuwa kuma ba daɗi kuke ji a ce kayan ya yi tsada ba.
In yayi tsadan, mu ma da tsadar za mu je musu, saboda haka riba za a ga kaɗan ce.
Okay, na'am.
Kaɗan ce, mutane ne ba sa ganewa tsada ba wai alheri ba ne.
Eh, ka san da wani
Yanzu kamar mu yanzu, ni kamar ni yanzu, ni a matsayina yanzu da kayan ma ya ɗan yi ƙasa, to shine za ka samu ka ɗan sha ruwa ma kaɗan. Amma yana tsada, wani da ƙyar zai cire ma ₦3 ko ₦5. To kuma da zarar an samu wani mistake wajen awo, sai ya gani kuma ₦5 ɗin ma ta tafi.
To yanzu misali, yanzu wannan kayan da ya ƙasa kake cewa kuna farin ciki, a kan me za ka ta'allaka wannan yanayin da aka shiga? Irin matakan da gwamnati take ɗauka ne aka samu wannan sauƙin, ko kuma me ya kawo wannan sauƙin misali?
To ai Malam Hassan, da dai wannan gwamnatin da an ce ba ta maki na ƙin ba ta. Ita wannan gwamnatin da kake gani tana wasu abubuwa da yake burge ni, tana da ilimi.
Na'am.
Duk abin da za ta yi za a ga za a kai a kawo ne ba tare da wata rigima ba ko wani tashin hankali. In ka bari in dawo maganar dala, an ka duba yadda ta bi dalar nan a hankali a hankali. To haka ake son gwamnati, ba faɗa ba komai, abu kawai dai a ji yana yiwuwa a ƙasa.
Eh, amma Alhaji, kana ga ana ta kama kaman 'yan canjin nan a Zamfo da sauran da su Kano da su Lagos, a je a kama su a kulle su a rufin da sauransu.
Eh.
Kana cewa a hankali ba faɗa ba kuma akwai
To ko da ma an ai wani zubin Malam Hassan, idan ba ya haka ba ɗin ba za a gane inda matsalar take ba.
ai
Yanzu kaga da suka yi wani har-har ɗin, ai a take kawai muka ji an ce ta dawo 1001. Wasu ma sun gudu.
Eh, to amma ai gashi yanzu ta kai 1,500.
Za ta
An raka ba ai, wato wasu masana tattalin arziki suna ganin cewa kamar wannan saukan da ta yi ba wai abin da bature ke cewa permanent ba ne.
eh permanent ba ne, za ta iya koma 2000.
Eh, kaman wasu suna tunanin hakan nan gaskiya, saboda yadda tsarin yake tafiya. Amma ku a matsayin ku na 'yan kasuwa, ku me tunanin ku akai?
Gaskiya tunanin ban masu ta daɗa hawa.
A ba wai kuna so ba dai.
Eh.
Kuna da yanda abubuwan suke tafiya misali, kuna fargaban za ta iya ƙara tashi ɗin ne, kuma kuna ga za ta tsaya haka kuma za ta yi ƙasa a tunanin me fahimtar ku akan abu?
Eh. Mu dai fahimtar mu dai ta tsaya haka, domin ta tashi ɗin.
A ba ka fahimci tambayar ba.
Eh.
Na sani cewar ku a fatan ku ta tsaya haka.
Eh, ta tsaya haka. Eh.
To yanzu fahimtar ku nake so, ko kuma ina ba ku da fargaba misali za ta ƙara tashi nan gaba yanda kuke ganin harkokin kasuwanci suke?
To Malam Hassan, idan fargabar da muke dama in ta tashi ɗin, to gaskiya abubuwa kuma fa za su canja.
Eh.
Fiye
Amma kuna da fargaban za ta tashi?
gaskiya ana da fargabar, domin jiya ma muna zaune aka ce mana ta kai 1,400 da naira 50, wani ma yake cewa da 500. To a take a gun kowa ya saranda.
Ni ma na ɗauka.
Ana ganin cewa to yanzu idan ta dawo ba maki ma tafi ta ina za a fara. Saboda ita material ko kuma wani abin da ake ci ko ake sha, idan aka ce ya daɗa kuɗi, masu sha da ci ɗin za su ragu ne.
Haka.
To mu abin da ake so yawaita yin abubuwan. In abu ne kake da shi a yawaita siya, ba wai kuɗin yayi yawa ba.
Ok, haka. Amma ana siya kullum kullum.
Eh, a dinga siya kullum kullum shine kasuwa.
Haka.
Amma zo an ce wani abin 10,000 sai a ce mutum uku ne za a siya a rana, to me amfanin wannan kasuwa? Babu.
Haka ne.
Daga baya ma abin zai zo ya expire. Ni ina kira da mutane cewa eh yawa 30, 30,000.
Amma ga idan misali ribar naira dubu dubu ne, sai ka sayar da guda 30, haka ka samu 30,000 a rana.
To amma ka zo ka sai da guda biyu ka samu 2,000.
Gaskiya ne.
2,000 kuma ka sha mai kaya wasu expensive ba za su kai ka ba. Sanadiyar haka in ka duba Malam Hassan, wasu za ga suna da miliyan 100, wallahi yanzu ba su da ko sisi. Saboda kayan nasu shi suke ci su sha su yi wasu abubuwa, saboda ba a in an zo an sai guda biyu sun cinye kuɗin.
Kuma sa na.
Gobe an siya, da ko da za a sai 30 50, wani ma hakora kwastoma yake ce ya gaji.
To yanzu Alhaji Abu, bari mu duba manufofin wannan gwamnatin akan sha'anin kasuwanci da kuma masana'antu.
Na'am.
Yanzu misali a wannan gwamnatin ta Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, idan muka duba manufofinta na kasuwanci da kuma tattalin arziki, yanzu ku a matsayinku na masu masana'antu, idan muka duba irin manufofin da take ɗauka domin ko dai bunƙasa masana'antun ko kuma inganta su ko kuma ƙarfafa su, kana ganin ta ɗauko hanyar da za a ce madalla Allah san barka, ko kuma tur madalla, ko kuma Allah wadai?
Na'am. To abubuwa guda biyu ne dai.
Na'am.
Wajen kalamanta yanda take so kamfanonuwa su tsaya, wannan hanya ce mai kyau.
Na'am.
Amma hanya ta biyu inda ta ɗauko, kwanaki ma na faɗa a nan gidan cewa yanzu kuma maganar wuta ce. Kuɗin wutan nan da ake ta daɗa ake ta daɗa ana yawa mutane barazana.
Yauwa, yanzu kai an ƙara maka ne kai yanzu?
Ai an daɗa mana Hassan, an daɗa ai.
An ƙara ma? Da nawa kake biyan kuɗin wutan kamfanin ka?
Da ana cewa 67 ne, yanzu sun mai da shi 77. Akwai masu biyan 200 da 25.
Me kenan? A kowane wata?
Ba wai kowane wata ba, tariff kenan.
To, naka ya ƙaru yanzu?
Na ni ma ya ƙaru, an kawo ma takarda.
Nawa aka ƙara maka?
Da daga 63.
Eh, a tariff.
Eh, a tariff yanzu ya zama 76.
Tab, ƙarin kusan.
Ina band B kenan. Akwai wanda kuma suke wanda yake band A ma, a jiya ma da na je wani gu wajen wani mai tsire, suna cewa gaskiya za su haƙura ne.
Da wutar.
Saboda an linka ta ne sau uku.
To kaga ni ban ma san gidana wani bane ke ba, amma ni ban ga ƙarin kuɗin ba gaskiya.
Eh, ba za a gani ba ai, sai dai ka sai unit a nan ne za ka gani.
Ok, sai na ƙara siya. Idan nawa bai ƙare ba,
Eh, sai ka sake siya idan bai ƙare ba. Shine za ka gane cewa an daɗa ma ko ba.
Ai na ɗauka kamar a ku manya aka yi ƙarin, banda mu ƙanana. Kowa da kowa ne kenan.
Ai kowa da kowa ne.
Allah.
Ai abin da nake kira ga wannan gwamnatin.
Wato akwai matsala wurin maganar wuta.
Akwai matsala. Dan jiya wallahi suna cewa dole sai dai su haƙura. To kuma abin da yake kawo rashin zaman lafiya ba security.
Da wutar.
Yaro ne ya tashi bai san inda zai je ba da safe.
To amma ana samun wutar tukunna?
Wutan ma babu ai. Banda wannan band A ɗin nan.
Kai kace kana ban nawa?
Ina band B ne.
Ban B.
Jiya ne ma aka nuna min cewa ai ni a band B nake. Domin duk wanda yake wannan band A ɗin nan ba kowa ba ne zai iya. Akwai wani abokina, ba sai na faɗi sunansa ba, dole he da ya sayar da kamfani.
Aha.
Saboda in yi aikin ga baki ɗaya sai ya ga kawai kuɗin wuta ne ya biya.
Kuma kai baka ce mara ya sa sola ba.
Ai sola ba za ta samu. Ai wannan sola da za ta ɗauki wani akalla miliyan 50 ko 60.
To, lalle fa.
Ka gani? Ko da ana maganar sola sola, ai wani injin ma sola ba za ta ɗauke shi ba. Ba za ta ɗauke shi ba.
Gaskiya.
Ka gani? Ni abu da nake kira ga wannan gwamnatin gaskiya ta buɗe idanta a game da wuta. Idan da akwai wuta a Najeriya, wallahi aiki ma sai da roƙo ake, kana nema ka zo bakin titi mai wulbaro ka ce a ajiye wulbaron sai zo ka koya mai aiki ya yi. Ni na haka nake jin mutanen Zamfaran nan. Na sha kiransu in ba su haƙuri in ce su zo don Allah a koya masa sana'a su yi.
Na'am.
In ma ni sun ishe ni, in an ce ga wasu sun zo in kai su wani gu. Amma yanzu to ta ina za su ɗauka?
Ba za a rasa aiki a lokacin ba.
Ba za su rasa aiki ba. Don wanzu ma dai su gudu su ce kai wane yau huta za mu.
Ba dai aikin ya wai babu shi ba, eh.
Ba wai aikin ba ne wannan.
Yanzu kai dai ka ce wato kamar manufofin wannan gwamnatin dangane da sha'anin masana'antu da kasuwanci, tubarkalla.
Kasuwanci, eh, tabakalla wuta shine, eh, sai saboda in ba wutan ma ko ka zo ka buɗe sana'antun rufewa za ka yi.
Amma dai maganan wuta kuma turma dalla.
Ka kasa biyan. Malam Hassan, a nan Nyanya a kawo wani kamfani masu yin leda. Aka ce kuɗin wutarsu ko miliyan 5 ne. Shi mai kamfanin ya tamarin manajan.
Saboda me?
To shi yana ganin manajan shi ko ya aka yi kuɗin ana wasa da wutar ne.
Ana wasa da wutar.
Manajan ya ce ai ba fault ɗinsa ba ne. Yanda suke aiki wutar take ta tafiya haka ne. To an kama kai kanka ina ka samu wannan kuɗin?
Kila kuma da jarin bai wuce miliyan 20 ba.
Bai ma kai ba ma. Bai kai ba ma. Amma inda za a yi sauƙi a wutan nan, wallahi wallahi mutane suna da effort su buɗe masana'antu a ta aiki dare da rana.
To amma
Amma wuta ita take ba mutane tsoro. Ko ka zo ka yi yunƙuri yanzu Malam Hassan, ka kawo miliyan 30, 50.
yanzu idan
Wallahi wasu har tausaya masu nake. Yanzu maƙociyata ta zo nan ta sai transformer ta ce za ta yi abincin kaji. Ta gina gu, wallahi a talas ya sayar da gun ta yi. Ka gani?
Ba zai yiwu ba.
Ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba.
To yanzu Alhaji, idan muka duba duk waɗannan abubuwan da muka yi maganganu a kansu, idan muka zo muka shiga cikin gwamnatin misali, an janye farashin mai gaba ɗaya, kuma gashi duk da an janye ɗin har yanzu ana je ana kai komo dangane da man. Dan ko na ga a cikin Abuja nan kusan galibi gidajen man duka layi nake gani, dogin layuka. Duk da a bayan nan abin an samu sauƙi, kuma na ga abin kamar ya ƙara kunno kai kuma har yanzu.
Akwai layi. Ya sake dawowa.
Aka zo aka je aka ƙara farashin wannan kuɗin wutan a halin yanzu. Wato wasu suna cewar kamar ita wannan gwamnatin duk wani hanyoyin da za ta bi ta matsawa talaka shi take yi. Tun daga ran da shugaban ƙasa yake jawabi ma a lokacin ya fara azabtar da 'yan Najeriya har zuwa yanzu.
Aka rantsar da ita. Eh.
Kamar yanzu kai kana ganin abin da suke ɗin suna azabtar da talakawa ne ko kuma dai ƙaunar talakawa ne yasa suke abubuwan nan?
Ai na farko dai gaskiya talaka yana cikin wani hali. Sannan na biyu, ita gwamnatin mun sha gaya mata cewa in dai ba za ta fito ba ta ce kaza ne kuɗin mai
A to a tunda an janye tallafi, ai yanzu kuma ba ta da wani kes da maganar kuɗin mai kuma ai.
Kowa zai kowa
Ta ce ta bari kasuwa ta yi halinta.
To kasuwa ta
Haka dalar ma kwanaki aka ce an bari ita ma dalar kasuwa ta naira ta nema kanta daraja.
ta yi halin To kaga kuma da abu wuyar ta zo, kaga kuma he da aka koma. Yanzu kuma bai kama ƙasa ce fa ta Najeriya, bai kamata ba a ce wai kowa zai sai da mai. Ai ko da haka ne ta janye tallafinta, ai akwai yanda ake sayarwa a can depot.
Amma to yanzu ina zuwa yanzu Alhaji Habu, yanzu kai kana ganin misali waɗannan matakan da suke ta ɗauka wanda kuma ke ƙara jefa talaka cikin kunci da wahala da tsanani da fargaba da tashin hankali.
Eh,
Kana ganin gwamnatin azaba take wa talakawa ko kuma dai kurin tana son ta taimaka musu ne, amma dai dole aka ce mutum kamar ya kare in za a ɗore shi sai ya ɗan yi wayo Allah.
in ya karye sai ya ce
Kana ganin eh haka ne ko kuma dai kana ga kurin azaba ake muku?
gaskiya talaka suna ci azaba ce ake yi talaka. So da Malam Hassan sai matakan da ta ɗauka na wajen magana kasuwanci wannan mai kyau ne.
Ya amma kuma ɗazu ka ce matakan ta ɗauka kuma sun ɗan taimaka. Eh.
Amma talaka gaskiya Malam Hassan yana cikin wani hali. Saboda in kana kusa da talakan shine za a gane cewa yana cikin wani hali.
Eh.
Amma shi ita wannan gwamnati na gaya ma gwamnati ce mai ilimi. Inda take burge ni kawai duk abin da za ta yi bayan ta furta za ta dinga rubutawa. In kana kallon labarai za ta dinga rubuta tana faɗa.
Eh. Ba ana yi da ka ba.
Eh, ba wai da ka ba ne. Tana rubuta tana rubuta. Kuma su ma wannan gwamnati da suke suna sun tadda gwamnatin a cikin wani hali.
Abubuwa duk sun ji gwargwale.
Duk sun jagwalgwale ba ko sisi. Dan irin wannan ne aka zo aka ce an baka mukami, in ka zo ka shiga gun ka fita ka ce kai ka sauka. Dama daga waje ne mutum za a ga yana ta sauri.
Haka.
Amma abin da suka zo suka tadda a gun ba za su iya ba.
Na'am. To yanzu in na fahimce ka yanzu kamar kana kallon gwamnati ne ta fuskoki biyu.
Eh, fuskoki biyu.
Na'am. To yanzu a kalma ɗaya idan zan tambaye ka, mu ce yanzu ka baiwa gwamnatin Tinubu maki, za ka bata maki nawa a cikin 100 misali, tunda ka ce ta wani ɓangaren ta yi rawan gani, amma kuma kamar dai na fuskanci kamar azabar ta fi yawa
Na'am. Na'am. Eh, azaba ta fi yawa. Sai a bata 35 ai a cikin 100.
a cikin 100. Tab, kaga ta faɗi kenan, fil IF kenan, tunda 35 ai bai abin nan.
Gwamnatin ta wuce, amma dai gaskiya har yanzu da raguwa. Gaskiya.
Mana a ɗan ƙara mata mana 35 ai
A ta
35 ai ya kaɗan gaskiya.
a bai kaɗan ba ai.
Yanzu ba 35 in a cikin makaranta ne a jarabawa ne ƙwarai da gaske.
Eh, kaga sun yi fail. To ai abin da nake so da su ko dole ne he sun tashi tsaye.
Na'am. A yanzu misali tunda ka ba su maki 35, to misali mu muna son su kai koda maki 70 ne ko 80.
Kuma eh. Eh. Ko 80.
Eh, a ce ga ka ga Tinubu,
Eh.
a ce ya ce Alhaji Habu da Allah ka ban shawara ya za mu yi mu gyara ƙasar nan, me zaka ce masa?
Malam Hassan, ai abin da zai gyara ƙasar nan na farko ma ba sai na gaya mai ba.
Na'am. Ya fi ka sani.
Ya fi sani. Sannan abubuwan da mutane suke fama da shi a ƙasar nan. Shi talaka fa in dai ya ci ya ƙoshi da wutar lantarkin nan kowa ya tashi ya je wajen aiki. Wannan abu bin kawai ya isa.
To yanzu misali ai na sani cewar mutane da yawa su iya cin abinci sau uku a rana.
Eh. A ba
Menene za a yi ya zama cewar kowa zai ci abinci sau uku da rana da nama da mai da kuma yadda na sha na sha haka?
da na sha.
Eh, meye matakan da ya kamata ce gwamnatin ta ɗauka a samu wannan yanayin?
Ita matakan da ya kamata ɗauka su waɗanda suke cikin gwamnatin
Na'am.
gaske makarabanta wallahi kuɗin akasari duk wajensu yake tafiya.
Muƙarrabanta.
Dole sai an rage
Kashe kuɗi a kan jami'an gwamnati.
akan jami'an gwamnati.
Tunda ka ga na ga ko 'yan majalisa na tarayya kowa zai hau motan kusan naira miliyan ko 150 ne ko 200 ko 300 ne ma.
Eh, to Malam Hassan yana gaya ma in aka tafi haka wani gidan ko taya keke ba za su samu ba. Ka gani?
Wato dai a rage kuɗin gudanar da gwamnati.
A rage expensive ɗin da ake wa ma'aikatan jami'an ma'aikatan ya yi yawa abin da ake ba su.
Gudanar da gwamnati na jami'an ai.
Kuma ga su da rowar tsiya. Wani ma ko ɗan uwansa na jiki ba zai iya ba naira 10 ba. 1999 da aka fito. Ai kowa ya ce ka je ka yi ɗan majalisa kowa guduwa yake. Saboda ya san albashinsa guda nawa ne. Daga baya da shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo ya zo ya ga kuɗi. Ba shi ne ya ta watsa 'yan majalisun ba da sanatoci. Ka gani? Dan an ce ma ka zo ka fito ta cewa aikin wahala me zan je in yi. Gaskiya kuɗin da ake kashewa makaraban gwamnatin nan ya yi yawa.
A yanzu ko kasafin kuɗin ka duba, idan aka ce misali an yi kasafin naira 10, za a kusan naira 7 duk zai tafi ne wurin tafiyar da gwamnati.
A dinga tunawa akwai wasu fa. Eh. Malam Hassan dai 8.5 dai.
Gaskiya ne.
8.5 duka wajensu yake tafiya.
Abin da suka kira recurrent expenditure, kuɗin kashewa na yau da kullum.
Ka gani? Kuɗin baccinsu, kuɗin menene ma haba ya yi yawa.
Kuɗin man mota, kuɗin allowance, training da sauransu.
Kuma su ma'aikata ne fa. Malam Hassan, ko ba haka ba ne?
Gaskiya ne.
Wakilai ne, ma'aikata ne.
Masu hidima al'umma ne.
Masu hidima al'umma, amma kuma sun fi al'umma ma jin daɗi.
Ya kamata a kashe wa al'umman ne, ba mai hidiman ba.
Al'umma ya ba su ba. Ka gani?
Gaskiya ne.
Yanzu da a ce za a fito da wata doka cewa ni sanata ne ana ban miliyan 500 a part ne ko wata 3 ne ko? To aka zo an ce a mai da shi miliyan 100
Ko 50.
ko 50. To ko an ce wani ya fito takara, Malam Hassan, wani ba zai fito ba.
A inda mutum yana da kishin ƙasa, ai dan kishin ƙasa ake suka ce suke yi.
Dan kishin a masu kishin za su fito. Amma wanda suka saba ba sai na tona, akwai wani ɗan majalisa ma a nan Naija ya ce kai shi ba zai fito ba takara.
Masu kishin aljihunsu ne ba su fito.
Mutane suna ganin su kamar akwai wani abu. To inda kake wani zubin sai ya gani hakan. Amma gaskiya akasarin inda kuɗin mu suke tafiya wajen jami'an gwamnati.
Na'am, to yanzu bayan wannan, menene kuma abu na ƙarshe da kake tunanin idan an yi za a gyara ƙasar nan?
Na'am.
Abin da za a gyara Najeriya.
Abin da za a gyara Najeriya.
Eh.
Ai Malam Hassan, magana kuɗi ne da magana abinci.
Na'am.
Kaga abu biyu ɗin nan aka zo aka ce akwai kuɗi, akwai abinci, sannan kuma wuta ta wadatu, to za a ga komai an manta da shi.
Gaskiya ne.
Amma aka ce abu ukun nan babu, shi talaka yana jin yunwa. Na biyu kuma ba wuta,
Wato in gari ya waye bai san inda zai je ba.
bai san inda zai je ba, ba masana'antu,
In ya je gona a kama shi.
a kama shi, to ta ina zai fara?
In ya shigo gari kuma ba aikin yi.
Ba aikin yi. Ka gani?
Aka ce ran da
Ba za ka taɓa yin sallah sau biyar ba a masallaci ba ka ji wani ya ce da Allah a taimaka. Wani ma bai iya ma roƙon ba saboda bai saba ba. Ka gani? Kuma ba ko ina ne ma yanzu, ko wace ƙabila ce yanzu,
Bahaushe ya ce wai ran da baka da shi ba kuma mai baka bashi da shi, to ran nan da kai da ɓarawo shawaran ku guda.
duk ɗaya kuke.
Gaskiya ne.
Ka gani?
Haka.
Ita wannan gwamnatin dole ta tashi ta nema talakanta abinci. Ni na sha gaya masa fa, a Najeriya ma suke cewa abinci abinci. Da za mu je wani shagon za a ga kamar buhu 50, amma yanzu wallahi buhu ɗaya ne ko biyu. Da zarar ya siyar ya har haɗa kuma ya sake zuwa ya ɗauko wani. Shi ma wancan mai sauke tirela babu. Ka gani?
Lallai.
Wadata abinci shi yake kawo karyewa abinci. Amma an zo ana siyan taliya 850, 700, ta ina? Wani fa da shi da mutanen gidan aka ci ɗaya kuma sai gobe.
Gaskiya ne.
Yaran gidan tana kallon uwa tana cewa babu, yau ba za mu ci abinci ba ne. To ta ga ba kura wuta ba.
Gaskiya ne. To amma Alhaji sai kaman irin kuma ɗan su dama dama ka, ai ya kamata a yi kira ga su ma sauran wanda har suke ɗan sauran ƙarfin su, su ma su dinga taimakawa kuma na ƙasa da su waɗanda ka san za ga wani kuma ya jibge abincin shi ba matsala ba ne a wurinsa, amma kuma ba ruwansa da taimakon kowa.
Ba matsala ba ne. To kaga irin wannan ai ba shi da amfani. Saboda yau in kana da shi, gobe ma ya ga kai ma baka da shi. Saboda in ka bayar, Allah kai ma zai baka.
In ka rasa gobe kai ma.
Kai ma za ka rasa, sai ga wannan taimakon da kai da sai wani ya zo ya baka.
Na'am.
Ko Malam Hassan, kar ka manta, kullum dama na ce zan faɗa cewa kowane ofis fa akwai mutane biyu. Akwai wanda suke ba da shawara a yi abin kirki, su za su ta nacewa ne a abin kirki. Akwai kuma wani a ofis ɗin kuma su kuma in za abin da zai cutar da mutane sunan suka fi ƙarfi. Nan a nan suka fi fawa, za a ga jikinsu har rawa yake.
Ƙila sun fi amfana.
Eh, sun fi amfana a wannan gun. Ka gani? Saboda haka kowane daga kan kansila har zuwa shugaban ƙasa, hagu da dama su kiyaye.
Na'am.
Kowa ka duba mai baka shawara abin da zai taimake ka. In ka ga wannan shawararsa kai a takura talaka ne gaskiya, ka ci habawa ne. Ya kai ba za ka ta cewa ai kaza ai kaza, ka faɗi alheri mana.
Na'am. To da fatan Allah sa mu ga alherin.
Amin amin.
Masu kallo da sauraro, a nan ya kamata mu ɗaga aya dan lokaci yayi. A madadin abokan aikina da sauran waɗanda suka taimaka har wannan shirin ya zo zuwa gare ku, sunana Hassan Maina Kaina ke sallama da ku. Assalamu alaikum.